Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa ɗalibai kuke kallo, insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa muku a farkon karatu, ba ma koyar da Larabci, amma muna koyar da sanin baƙin Ƙur'ani da kuma koyar da Ƙur'ani, shi muke yi. Kuma kamar yadda kuke kallo, wayannan misalai ne da ake ciro su daga cikin Alƙur'ani domin ɗan uwa ko kuma 'yan uwa ko 'yar uwa ta gani ta gane, in ta gan shi a Ƙur'ani ta iya karanta shi ba tare da ta samu kuskure ba. Abinda muke da yamma da kuma fatan mu, Allah ya ba mu dacewa ga baki ɗaya. Zan fara, zan ci gaba. Da ayya, da ayya, yughathu, yughathu. Akwai bambanci tsakanin ita fa'un, takan ɗan buɗe, takan buɗe ko tafi wannan girma da tsayi ɗan kaɗan haka a rubutu. Shine za ka gani wannan, za ka ta gajera, to zai baka, ita ce mai siffar gha kenan insha Allah. Yughathu. Taqata, taqata. In akula, in mai kallo saurare ya kula, za ga ta ta kuma canja sabanin da ka san ta a haka, da yanda ka sani ta a haka take, tana da ɗigo biyu a tsakiya, shine kamar haka. To tana zuwa a haka, tana zuwa kuma da wannan siffar, ita ma duk ta ce insha Allah ta'ala. Allah ba mu dace. Zan ci gaba. Hunalika, hunalika, manakibiha, manakibiha, qalata. Nan kar kai jan wani abu anan. Qalata. Zan sake biya insha Allah. Da aya, yughathu, taqata, hunalika, manakibiha, qalata. To daga ƙarshe abin ke son faɗa shine ku kula, abin da ka gani idan kai gane ma shi zaka karanta. Kar ka yadda daga saƙo ya toma daga zuci ko ba shi ka gani ba. So shi karatu yana son in ka gani ka nutsu, zuciyarka ta tabbatar da abin da ka gani shi zaka karanta insha Allah. To daga haka zaka samu waraka daga cikin matsalolin koyon karatun ka na Alƙur'ani. Allah ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.